شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A yau Alhamis 2 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 11 ga watan 7 miladiya ta 2013. A wannan majalisi mai albarka, majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratun Nahl, da a yau za mu tashi daga kan aya ta 88. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم، وجئنا بك شهيدا على هؤلاء، ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa alladhina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Waɗanda suka kafirce kuma suka kange suka hana bin hanyar Allah, zidnahum azaban, za mu ƙara musu wata azaba fawqa al'azabi, sama da wannan azabar da suke ciki, bima kanu yufsidun, saboda abin da suka kasance suna yi na barna. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim, kuma ka tuna ranar da za mu tasar wa kowace al'umma mai mata shaida daga jinsinsu. Wa ji'na bika shahidan ala haula, kuma muka zo da kai kana mai shaida ga waɗannan, wato al'ummarka. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, kuma mun saukar maka da littafi wanda yake kunshe da bayanin kowane abu, wa hudan kuma yake shiriya, wa rahmatan yake rahama, wa bushra yake bushara lil muslimina, ga waɗanda suke musulmi. Ubangiji ta'ala yana gaya mana sakamakon waɗanda suka yi kafirci sannan kuma suka hana wasu su bi hanyar Allah, cewa wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, yana daga cikin abin da Allah ta'ala yakan ruɓanya azaba saboda shi.
Allazina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka kafirta sannan kuma suka hana bin hanyar Allah. Saboda haka laifukan su guda biyu manya-manya, laifi na kafirci, sun butulcewa Allah, sun kafircewa abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi na gaskiya. Wannan bai ishe su ba, sun hana kuma bin hanyar Allah. Wato suna ƙoƙarin su ga dukkan wani wanda zai musulunta sun hana shi musulunta, ko ta hanyar barazana su tsoratar da shi, ko kuma ta hanyar su kwaɗaitar da shi wani abin duniya da zai bi su a kansa ya bar musuluncin, ko kuma ta hanyar su riƙa ɓata musuluncin suna jingina masa abin da ba gaskiya ba, su riƙa ɓata sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna jingina masa abin da ba gaskiya ba. Kafirai a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun yi wannan, bayan su karan kansu sun kafirta, sun ƙi yarda su bi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama kan abin da ya zo da shi. Wannan bai ishe su ba, har sai da suka riƙa wato tsayawa su ga cewa dukkan wani wanda ma yake so ya musulunta ba su bashi ya musulunta ba. Sukan aika samari ko wasu magoya bayansu su je bakin gari a tsaya dukkan wani wanda zai shigo baƙo, kafin ma ya shigo ya ji labarin manzo sallallahu alaihi wa sallama, a tare shi a gaya masa cewa to idan ka shiga garin nan akwai wani yana nan wanda ya bayyana a cikin a kwanakin nan, ɗaya ne daga cikinmu, amma kuma yana da awar cewa shi annabi ne, an masa wahayi. Kada ka yadda da shi ko da ya kira ka zuwa ga abin da yake kiran mutane zuwa gare shi. Kada ka yadda ka bi addininsa, kada ka amince da shi domin matsafi ne ko mawaƙi ne ko su ce abin nan boka ne ko bai taɓin hankali. Wato za su riƙa ɓata sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun ma kafin baƙo ya shigo gari, tun ma kafin ya haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. A lokacin da Amir ibn Tufail ad-Dausi ya zo zai musulunta, haka suka yi masa. Abu Zar al-Ghifari lokacin da ya zo yana binciken ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ma haka ya ga tashin hankali, suka riƙa razana shi. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da suka riƙa amfani da shi wajen su ga cewa sun hana mutane su bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su bi abin da ya zo da shi na gaskiya. Wanda kuma wannan abu ne wanda ba zai gushe ba, maƙiya Allah suna amfani da shi wajen su hana mutane gane addinin musulunci, ƙoƙarin yaɓawa addinin musulunci wasu abubuwa ko wasu sifofi ko wasu aikace-aikace wanda ba aikinsa ba. A jefi musulunci da ta'adda, kiran shi addinin ta'addanci ne ko addini na 'yan ta'adda, ko a ce addini ne na mutanen ƙauye, mutanen sahara, ko a ce tunani ne na alƙurunul wusta, zamanin da can kafin a samu wayewa. Haka za ka yi ta jin kalmomi daban-daban da ake faɗa domin a ɓata musulunci. To shine Allah ta'ala yake ba da labarin irin azabar da ya tanada ga waɗanda suke irin wannan aiki. Ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka kafirce wato a karan kansu, wa saddu an sabilillah, sannan kuma suka kange suka hana wasu bin tafarkin Allah. Zidnahum azaban fawqa al'azabi, za mu ƙara musu azaba kan azaba. Wato akwai azabar su ta kafirci wanda wannan daman aje take, tunda har suka kafirta to akwai azabar da Allah ta'ala ya tanadar wa waɗanda suka kafirce suka butulci. To banda wannan kuma za mu ƙara musu wata azabar, ita ce azabar saddu an sabilillah. Laifi biyu Allah ya faɗa, saboda haka azabar sai ta ruɓanya ta zama biyu. Laifinsu na farko kafaru, laifinsu na biyu saddu an sabilillah. Saboda haka sai azabar ma ta zama guda biyu, zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun, saboda abin da suka kasance suna yi na barna. Wato wannan yana nuna maka cewa yadda aljanna ko sakamako na Ubangiji yake hawa-hawa, wani yafi wani, wani yafi wani, to haka ita ma azaba take. Ba wai duka wanda ya cancanci azaba ba, ko da kuwa kafiri ne, za a yi musu azaba iri ɗaya. A'a, su ma darakat ne, kamar yadda aljanna take darajat, Walikullin darajatun mimma amilu. To haka nan su ma suke darakat, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Saboda haka su ma azabar ta wani ta ɗara ta wani, ta wani ta ɗara ta wani, gwargwadon yadda mutum ya yi kafirci. Wannan Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Tariqul Hijratain ya yi magana akan kashe-kashen wato kafirai da kuma waɗanda suka fi kowa shiga cikin tsananin azaba ranar gobe kiyama. Ya ce ana kausasa azaba ga kafirai, bayan azabar kafirci akan kausasa ga wasu saboda wasu abubuwa guda uku. Ko dai saboda aƙidar da suke da ita kafirci, aƙida ce wacce ta kai matuƙa wajen muni, kamar aƙidar waɗanda gaba ɗaya ma ba su yarda akwai Allah ba, ba su yarda akwai mahalicci ba, ba su yarda da cewa Allah ta'ala shi ne wanda ya halicci duniya kuma shi ne yake gudanar da ita ba, ba su yi imani da samuwarsa ba, ba su yi imani da samuwar mala'iku ba, ba su yi imani da manzanni ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. To waɗannan babu shakka kafircinsu yana da tsanani ƙwarai da gaske. Waɗannan za ka ga cewa hatta malaman fiqhu suna cewa irin waɗannan da suke da irin wannan aƙida, waɗanda su ne al-mu'attila ad-dahriya, waɗanda ba su yadda da akwai mai samarwa ko mai kashewa ba, ba su yadda akwai Allah ba, suna cewa ma yuhlikuna illa dahar, ba wanda yake tafiyar da mu sai daɗewa, daɗewa ce kawai take sawa a mu mutu, amma ba wai Allah ne yake kashe mu ba, ba su yadda da wannan ba. To a ƙa'ida ta malamai suna cewa waɗannan ko in aka same su babu maganar ma jizya, wato a karɓi wata jizya a gurinsu ko kuma a ciyan kansu ko a auri matansu. Waɗannan babu wannan wato sassaucin tsakaninsu da waɗanda suka yi imani da Allah da samuwarsa, saboda kafircinsu kafirci ne mai tsanani. Akwai jiha ta biyu, wato ɓangare na biyu, da shi ma kafirci yakan yi kauri ya yi tsanani, azabarsa ta zama ta ruɓanya. Wato mutumin da zai zama ya san Allah, ya fahimci gaskiya, ya fahimci gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma duk da haka ya tibiri, ya tirje, ya yi taurin kai, ya yi tsaurin kai, ya ƙi imani, kamar irin yadda Yahudawa suke, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun san gaskiyarsa kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Wato yadda suka san 'ya'yan cikinsu haka suka san gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba wanda zai ce ya haifi ɗa amma bai san shi ba. Saboda haka illa iyaka dai gaskiyar ce ba sa so. Inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Suna dai ɓoye gaskiyar ne, su take ta, su danne ta, alhalin sun sani. Shi yasa suka zama al-maghdubu alaihim, waɗanda Allah ya masu fushi. Wato bayan batan nasu akwai bata na fushi. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, saboda fushi biyu, ga fushi na cewa suna kafirci, ga kuma fushi na cewa sun san gaskiya amma sun ƙi aiki da ita. To babu shakka waɗannan kafircinsu yana da tsanani sosai. Shine irin kafircin Fir'auna da mutanensa. Bayan ya ga gaskiya, ya ga hujja ƙarara, Annabi Musa ya nuna masa hujjoji da mu'jizozi daban-daban, amma duk da haka sai ya butulce, ya ƙi yadda. Allah ta'ala ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, suna jayayya, suna musu da hujjojin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da su, amma kuma zukatansu sun tabbatar da cewa haka ne. Laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'auna masbura. Annabi Musa ya dube shi ya ce, ka san wannan abin babu wanda ya saukar da wannan ayoyin da wannan da'awar da na zo maka da ita illa rabbus samawati wal ard, sai ubangijin sammai da ƙasa shi ya zo da shi ya saukar da wannan. Hujjoji ne ƙarara. Annabi Musa yake gaya masa, ka sani kawai dai halakakki ne kai Fir'auna. Saboda haka Waɗannan kafircinsu yana da tsanani, shi yasa Ubangiji ta'ala yake gaya mana sakamakonsu: annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ta'ala ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, wuta ce ake bujuro musu da ita, wato ake azabta su da ita safe da yamma. Wato tun daga lokacin da Allah ta'ala ya halakar da su a cikin ruwa, to bayan halaka ta cikin ruwa kuma wuta ce take bibiyar su ba dare ba rana. Yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Sannan Allah ce ranar da alkiyama kuma za ta tashi, Allah ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da jama'ar fir'auna mafi tsananin azaba. Wato ba a shigar da su cikin azaba ba, ashadda al'azab. Saboda me? Saboda kufruhum kufru inadin, kafirci ne na sun sani, sun san gaskiya amma suka take, suka ƙi yarda da ita. To idan har Allah ta'ala yana gaya mana cewa su kansu mabiya fir'auna ɗin jama'arsa, Allah ta'ala yana cewa a shigar da su a shaddal azab, to ina ga shi fir'aunan kansa? Babu shakka shi tashin sai ta ɗara tasu. Shi yasa aka zo shiga ma shine a gaba. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar fa bi'sal wirdul mawrud. Allah ce shi zai wuce gaba, shine jagora, sai ya fara shiga tashi sannan sauran su shiga. To kaga wannan shi ma kafirci ne wanda yana da tsanani, wanda a dalilin sa Ubangiji ta'ala yakan tsananta azaba. Kafircin irin su Abu Jahal, irin su Umayyah ibn Abi Salt, Umayyah ibn Abi Salt wanda ake cewa amana shi'ruhu wa kafara qalbuhu, waƙe-waƙensa da ya riƙa yi kafin aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk waƙe-waƙen da suke nuna tauhidi, suke nuna ya fahimci Allah ɗaya ya kamata a bautawa, suke nuna cewa ya fahimci gumaka ba abun bauta ba ne, ya fahimci shirman banza ne. Yana waƙe-waƙe irin wannan, ana kiransu as-sabi'a, abin nan as-sabi'a, wato wanda suka karkacewa addinin iyayensu, haka aka kiransu kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama ko kafin bayyanarsa. To bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ya yi kira zuwa ga tauhidi, sai shi wannan mutum wanda a da can shi ma abin da yake kira zuwa gare shi kenan, sai ya kafircewa annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa irin abin da shi ma yake faɗa ne tun kafin wahayi, cewa bautar gumaka ba gaskiya ba ce, bautar Allah shi kaɗai wannan shi ne abin da ya kamata. To amma yana zaton cewa saboda ya shiga cikin ƙasashe na Larabawa, irin ya shiga irin ƙasar Sham, ya haɗu da Kiristoci, ya ji wasu abubuwa na littattafan da Allah ta'ala ya saukar, ya samu bayanin cewa Allah ta'ala zai aiko da wani annabi a cikin al'ummar Larabawa, sai yake zaton cewa ko shi ɗin ne za a aiko. To ganin cewa ba a aiko shi ba, sai hasada ta kama shi, ta ci ƙarfinsa har ta sa ya kafirce. Wanda zai nuna maka wato mugun dafin da hasada take da shi. Hasada ba inda ba ta ja mutum ya faɗa a ramin halaka. Saboda haka wannan kafircinsa ba ƙaramin kafirci ba, saboda kafirci ne na inat, ya san gaskiyar amma ya sa ƙafa ya taki. Akwai kuma kafirci wato wanda shi ma yana da tsauri, shine wanda wannan ayat ta zo da shi, shine bayan mutum ya kafirce kuma ya yi ta sa'ayi, ya yi ta kara kaina, yana kai kawo ya ga cewa ya bice hasken Allah, ya bice hasken gaskiya, ya hana mutane wato shiga addinin musuluncin. To waɗannan ɓangarori guda uku, kowane ɓangare kafirci ne wanda yake mai tsanani, mai tsauri. Wani zai haɗa duka uku, wani zai zama ta ɓangare biyu ne, wani kuma ta ɓangare ɗaya. Amma dukkaninsu azabarsu sai ta ɗara azabar wanda shi dai kawai ya tashi ya samu kansa cikin kafiran, saboda haka shi ma yana addinin kafircin, ko kuma an yaudare shi, an ruɗe shi, an nuna masa cewa abin da yake yi daidai ne, saboda haka yana kansa. Amma kuma za ka same shi yana zaune da musulmi lafiya, baya cutar da muminai, baya cutar da su. To wannan babu shakka azabarsa ba za ta kai na waɗancan ba. Ko ma ka same shi watakila ya yi imani da cewa akwai Allah kuma Allah ɗaya ne, ko ya yi imani da cewa akwai Allah, akwai mala'iku, akwai ranar lahira, Ya yi imani da jinsin littattafai, ko da bai imani da Alkur'ani ba, ya yi imani da littattafan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da jinsin manzanni, ko da bai yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba, amma ya yi imani da dukkan annabawan da suka gabace shi. To wannan babu shakka azabarsa, duk da ya kafirce, azabarsa ba za ta kai azabar waɗancan ba. Shi yasa wato malamai suke cewa shi kansa a kafircin hawa-hawa ne. Akwai magana da Imamu Zahabi ya yi a cikin Siyar A'lam an-Nubala lokacin da yake tarjamar Bishir ibn Ghiyath al-Marisi, wani ɗaya daga cikin shugabannin bida'a ta i'tizal, bida'ar mu'tazilanci, bida'a ta mu'tazilanci. Sai yake cewa bayan ya kakkawo maganganun da malamai suka yi akan shi Bishir ibn Ghiyath al-Marisi, mu'tazila ƙungiya ce a cikin musulunci, a cikin musulmi, kuma su ma sun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sun yadda da Qur'ani, sun yadda da shika-shikan musulunci, illa iyaka wajen irin yadda suke sifanta Ubangiji ko suke kora wasu sifofin Ubangiji, suke cewa Ubangiji bai sifantu da wata sifa ba, ko suke cewa Alkur'ani makhluk, wato halittacce ne, halittarsa aka yi kamar sauran halitta, da sauran manya-manyan bid'o'i da suka shigo da su a addini, yasa wasu malamai har sukan tsananta game da sha'aninsu, har ma wasu ce wato wanda abin wanda man qala alqur'anu makhluq fa huwa kafir, wanda zai ce alqur'ani halittacce ne to kafiri ne, kamar maganganun su Imam Ahmad. To shine shi al-Imam Az-Zahabi bayan ya kawo maganar malamai akan Bishr al-Marisi, sai yake wata magana yake cewa man kuffira bi bid'atin wa in jallat laysa huwa mithla al-kafir al-asli wala al-yahudi wala al-majusi. Yace wanda girman bid'arsa ta sa ya kafirta ko aka kafirta saboda girman bid'arsa, yake cewa to ba za a taɓa daidaita shi da kafiri na asali ba, wato original ɗin kafiri, ko kuma ba Yahudi ko ba Majusi. Yace ba za a daidaita wannan da wancan ba. Kamar irin maganganun da malamai suka faɗa kan Jaham ibn Safwan misali, ko shi Bishr al-Marisi ko Al-Ja'd ibn Dirham, wanda asalinsu suna azumi, suna sallah, suna duk suna abubuwan da musulmi suke yi, sai dai sun zo da wasu ɗingima ɗingiman bid'o'i manya-manya da malamai ba za su iya jure musu ba, kuma suka zama ru'us, wato suka zama shugabanni a cikin harkar wannan bid'a din. To har ta kai wasu malamai sun jefa musu kalmar kafirci. Shi ne Zahabi yake cewa waɗannan koda an ce wa mutum saboda bid'arsa kafiri ne, amma yana sallah yana azumi, to ba zai zama daidai, kafircinsa ba zai zama daidai da kafircin kafirin da yake gangariyar kafiri ba, kafiri tantagariya na asali 100%, ko ba Yahude ko ba Majusi. Yake aballahu an yaj'ala man amana billahi wa rasulihi wal yawmil akhir wa sama wa salla wa hajja wa zakka wa in irtakaba al'azaima wa dhalla wa ibtada'a kaman anada ar-rasula wa abada al-wathan wa nabadha ash-shara'i'a wa kafara billah wa nabadha ash-shara'i'a wa kafar. Yake cewa ba zai yiwu ba Allah ta'ala ya sanya wanda ya imani da Allah, ya imani da manzan Allah, ya imani da ranar lahira, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi hajji, ya yi zakka, ko da ko ya yi manya-manyan bid'o'i, ya ɓace, ya zama ɗan bid'a, ba zai taɓa zama daidai da man anadar rasula, wanda ya ja da manzan Allah, ya ce bai yarda da manzancinsa ba, ya bauta wa gunki, ko ya yi watsi da dukkan wata shari'a da Allah ta'ala ya saukar, ya kafirce. Ya ce Allah ta'ala ba zai haɗa wannan ya zama daidai da wannan ba. Sai Zahabi ya ce walakin nabra'u ila Allah min al-bida'i wa ahliha, sai dai ba ruwanmu da bid'a, muna barranta zuwa ga Allah daga dukkan wata bid'a da mazowa bid'a. Saboda haka a shi kansa kafirci hawa-hawa ne, kamar yadda imani yake hawa-hawa, na wani ya ɗara na wani, na wani ya ɗara na wani, to haka shi ma kafircin yake hauhawa. Saboda haka tunda kafircin zai hauhawa, to dole ne kuma a sakamakon shi ma Zai zama daban-daban, wanda kafircinsu ya fi tsanani to sakamakonsa ya fi tsanani. Ubangiji ta'ala ya ce zai musu wannan zidnahum azaban fawqa al'azabi, sai ce bima kanu yufsidun, saboda abin da suke yi na barna. Wannan ta nuna cewa barnar da suke yi ba wai ta tsaya, abin da suke yi ba ya tsaya a kansu ba, a'a, suna yin barna wacce take tana shafar jama'a, tana shafar al'umma, kamar yadda Allah ya sifanta kafirai, wahum yanhauna anhu wa yan'auna an, suna hana mutane su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bi Qur'ani, a lokacin kuma wayan auna anhu, su ma suna ƙara janye jikinsu. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun, ba wasu suke halakawa ba face kansu, ba su san da haka ba ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala yake gaya mana kowa akwai irin yadda zai ribanya masa azaba. Wa likullin da'if, ya ce qala likullin da'if walakin la ta'lamun. Likullin da'if, kowa za a ribanya masa gwargwadon irin laifinsa, walakin la ta'lamun, ba ku dai sani ba ne ku, shi yasa kuke ta wannan fagamniya. Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwayoyi da yawa da suka zo daga wajensa na cewa zidnahum azaban fawqa al'azabi, ce za mu ƙara musu azaba akan azaba. Ce ƙarin azabar da za a yi, yana cewa za a ƙara musu azabar wasu kunamu ne waɗanda fiƙoƙinsu, fiƙoƙin wato kunamar, kan nakhlit tiwal, kamar dogon dabino, wato haƙoransu da za su riƙa sara da shi kamar ka ce wani dogon dabino ne. Kaga kenan wannan gaba ɗaya za su haɗe arne. Sannan Ubangiji ya ce wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Allah sake maimaita wannan jumla saboda adafin da zai yi a kanta, wa ji'na bika shahidan ala haula. A can ba a yi wannan adafi ba, a nan za a yi wannan adafi, sai Ubangiji ta'ala ya sake maimaita waccan jumla, wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Ranar da ka tuna ranar da za mu tayarwa da kowace al'umma mai mata shaida min anfusihim, daga jinsinsu, wato daga cikinsu, annabawan da Allah ta'ala ya tura wa kowace al'umma. Ta ce wali kulli qaumin had, Ubangiji ya aika ma kowace al'umma mai shiryar da ita. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, Ubangiji ba wata al'umma face mai gargaɗi ya biyo ta cikinta. To wannan masu gargaɗin, wannan masu shiryarwar, su za su ba da shaida akan kowace al'umma. Waji'na bika shahidan ala haula, muka zo ka yi shaida ga waɗannan, suwa waɗannan da suka kafirce maka, ala haula, fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ce wa in yakfur biha haula'i, suwa ake magana? Su ne waɗanda suka kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'ummarsa. To Allah zai tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida a kansu, kamar yadda yake cewa a cikin Suratul Nisa, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yaya al'amarin zai kasance yayin da za mu zo da kowace al'umma da mai mata shaida, muka zo da kai ka yi shaida ga waɗannan? Hadisi ya tabbata a cikin Sahihain, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce ka karanta min Alqur'ani. Ya Rasulullahi, aqra'u alayka wa alayka unzil, zan karanta maka Qur'ani bayan kai aka saukarwa Alqur'anin? To kai kake karantar da mu Alqur'anin, kuma yanzu a ce ka ce in karanta maka? Yace inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji karatun daga wani. Saboda haka sai ya karanta masa Suratul Nisa lokacin da ya zo kan wannan ayar, kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Mas'ud ce sai na ga hawaye suna zuba daga idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace hasbuka, hasbuka, hasbuk, ce ya isa, ya isa, ya isa. Kaga ba ce sadaqallahu alazim ba, ce hasbuka, hasbuka, hasbuk. Yace ya isa haka nan, ya isa haka nan. Wannan hawaye hawaye ne na rahama, hawaye ne na tausayi, saboda yana tuna sanda zai tsaya gaba ga Ubangiji, yana gaya wa Ubangiji cewa ya isan musu da saƙo, amma sun tubire. Inda yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya so ne, ba ɗaya daga cikin al'ummarsa da zai tafi wuta. Inda yadda yake so ne, dukkan wani wanda Allah ta'ala ya halitta cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna zai, ba ma ummatul ijaba ba, hatta ummatul da'awa gaba ɗaya.
Ba ma wanda suka ce mun yadda kai manzo ba ne daga Allah, suka yi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ba su kadai ba, dukkan wasu waɗanda suka tsinci kansu bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so a ce kowa ya tafi aljanna. Yana cewa misali na da ku kamar misalin wanda ya kunna fitila ne, irin wannan ƙwari masu fada cikin wuta, suna zuwa suna kai farmaki, suna yana kwaɗe su, suna yana kore su, suna, amma duk da haka sai kaga wasu ta faɗawa, suna ta faɗa. Yace to haka nake da ku a cikin, haka nake da ku, ina ta ƙoƙarin in kare ku kar ku faɗa wuta, amma duk da haka wasu ba za su ci ba sai sun faɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk batunsa ce al'ummarsa, al'ummarsa, al'ummarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya goranta mana irin wannan baiwa da ya mana. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ce wani manzo ya zo muku daga jinsinku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku yana masa girma, duk abin da za ku sha wahala a kansa baya so. Cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli sala. Ba dan ka in matsawa al'ummata ba, da sai in ce kowace sallah za su yi su yi aswaki. Inna hadha la waqtuha laula an ashqa ala ummati. Lokacin da ya fito bayan sallar, lokacin da ya fito sallar isha'i, dare ya tsala, ya ce to wannan shine lokacin da ya fi kamata a yi sallar isha'i, amma ba na so in tsananta al'ummata. Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Haka Aisha radiyallahu ta'ala anha ta wasafta shi, ce ba a taba bashi zaɓin abu biyu ba, ga wannan mai sauƙi ga wannan ya fi sauƙi, illa ikhtara aysarahuma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙin, ma lam yakun ithman, matuƙar bai zama laifi ba. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake rahimun bi hadhihi al-umma. Yana ce ana rahmatun muhdat, ni ne rahamar da Allah ya kyauta da ita ga al'umma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sahabbansa da suka ga yadda kafirai suka riƙa nuna masa kiyayya da tsangwama da cutarwa, suka ce ya Rasulullahi, ba za ka yi addu'a ba Allah ya halaka su, ba za ka yi addu'a Allah ya halaka su ba, ba za ka la'ance su ba. Ya ce inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'istu rahma. Ce ba a aiko ni in zama mai la'anta ba, ba a aiko ni in zama mai la'anta ba, an aiko ni ne in zama mai rahama, in zama rahama, in zama mai tausayi. Saboda haka wannan ayar da ya ji an ce zai yi shaida, tunda nan shaida ba shaida sun musulunta ba, shaidar ya zo musu da gaskiya sun ƙibi. Shi yasa aka yi ta'addi bi ala, waje ina bika ala ha'ula'i shahida. Kuma yawanci inda ga da merin ha'ula'i a cikin Alƙur'ani a khitabin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to zaka samu kafirai ake nufi. Kamar yadda muka ka'a wa in yakfur biha ha'ula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Saboda haka ya tuna cewa ranar da zai tsaya gaba ga Ubangiji yana cewa Ubangiji qad ballagt, na isar da saƙon da ka aiko ni da shi. Ranar da zai ga an gargada su, an kada su kamar shanu zuwa ga wutar jahannama. Saboda haka wannan ta sa ya riƙa hawaye, ya ce ya isa, ya isa, ya isa. To shine Allah yake cewa a tuna musu, a gaya musu su tuna ranar da za mu tashi ko za mu tasarwa kowace al'umma da mai mata shaida. Waje ina bika shahidan ala haula, mu zo maka da shaida a gan waɗannan. Sai Ubangiji ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Kaga ana magana shaida, sai magana ta faɗo kuma kan maganar Alƙur'ani da zamantowarsa bayani. Wato dan a gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da isasshen saƙo wanda yake bayyane ƙarara, wanda ya ƙunshi dukkan wata shari'a da ɗan adam yake buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya bayyana dukkan abin da ɗan adam yake buƙatar ya sani na shari'a, abin da zai sa ya samu yardar Allah, ya samu aljanna.
Ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah wa yub'idukum yuqarribukum ila Allah wa yub'idukum 'anil nar illa wa qad amartukum bih, wa ma taraktu shay'an yub'idukum 'anil Allah wa yuqarribukum ila an-nar illa wa qad nahaytukum 'an. Ban bar wani abin da zai matsa ku, zai kusantar da ku ga Allah ba, ya nisantar da ku daga wuta, sai da na umarce ku da shi. Ban bar wani abu da zai wato nisantar da ku daga Allah bai kusantar da ku daga wuta sai da na hana ku. Abu Dharr al-Ghifari da Salman al-Farisi radiyallahu anhuma sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar komai ba sai da ya ba mu ilimi a kansa, hatta tsuntsun da yake yawo a sama sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani labari a kansa. Shi law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara gare shi, na ce to da Allah ya ba ku abinci ya ciyar da ku kamar yadda yake ciyar da tsuntsaye. Za su fita da safe cikin su fayau, amma su dawo cikin su bulbul sun ƙoshi. Wanda yana nuna maka sai an yi sa'ayi, ba haka kawai za ka zauna a gida ba kuma shikenan abincin ya faɗo maka ka ce ai rabon kwaɗo baya hawa sama. Kun ga su kansu tsuntsayen fita suka yi, bai ce sun zauna a cikin shekarsu ba. Cewa ta gudu da sassafe ma suke fita sun tafi nema. Saboda haka kai ma ka dogara ga Allah ka tafi. Saboda ka tawakkali baya kore ka nema. Saboda haka a nan yana cewa babu abin da bai koya mana ba. Salman al-Farisi yana gaya wani Yahudi yake cewa, wani bai Yahudi da yake tambaye shi, wai manzo Allah ya koyar da ku komai har shiga baya ba haya? Yace har shiga ba haya ya koyar da mu. Zaka shiga ban daki ka biya bukatarka, Annabi ya koyar da mu. Ya ce da mu kada mu kama ruwa da hannun dama, kada mu yi tsarki da kada mu fuskanci alƙibla ko mu bata baya, kada mu yi tsarki da rausin auraje bi azmin auraje, kada mu yi tsarki da ƙashi ko kuma da kashin dabba. Wato hatta wannan Annabi sallallahu alaihi sai da ya ba da ilimi a kansa. To amma a ce akwai wasu ɓangarori na rayuwa da za a ce babu bayanin su a cikin musulunci, wannan ba haka ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukar maka da littafi wanda yake bayanin komai. Alqur'ani ya ƙunshi dukkan usulul shara'i, duk wasu manya-manyan ka'idoji wanda ta ƙarƙashin su za a iya gina kowace irin shari'a ce. Alqur'ani ya zo da abubuwan da a kansu za ka iya kiyasin komai. Idan ka haɗa wannan aya da ayar da ta gabata, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, zaka fahimci cewa bayanin guda biyu ne. Akwai bayanin da Allah ta'ala yayi, akwai kuma bayanin da ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya bashi wannan mukamin. Anan ya ce Alqur'ani tibyanan ne li kulli shay. Kaga wannan bayanin ba shine wancan bayanin da ya gabata a ayar da muka karanta bara ba, wacce take cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da wa'azi da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. Kaga shi Qur'anin kansa tibyanan likulli shay. Ya faɗi cewa ayi sallah, ayi zakka, ya faɗi usulul shara'i, ya faɗi abin da al'umam gaba ɗaya masu hankali wanda suke kan fitirarsu bata karkace ba suka yi ittifaki a kansa. Alqur'ani ya faɗi wannan. A nan gaba ayoyin da za su zo, Ubangiji zai ba mu a dunkule irin abubuwan da ƙur'ani ya zo da su, wanda a kansu za a ke gina dukkan wata shari'a wacce take daidai da fitira ta ɗan adam. Allah ce tibyanan li kulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar maka da wannan littafi don ya zama bayani ƙarara ga dukkan komai, sannan ya zama shiriya, ya zama rahama, ya zama bushara ga musulmi, ya zama shiriya. Alƙur'ani shiriya ne, shi yake shiryar da mutum daga ɓata zuwa shiriya, daga duhu zuwa haske. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanyar da tafi kowace miƙewa. Idan kana ganin cewa hanyar da kake kai miƙaƙƙiya ce, to ta Alƙur'ani ta fi ta miƙewa. Shi yana shiryarwa lillati hiya aqwam, A ɓangaren aƙida ne, a ɓangaren ibada ne, a ɓangaren mu'amala ne, a ɓangaren akhlaq ne, a ɓangaren siyasa ne, a ɓangaren zamantakewa na iyali ne, ko a zamantakewa na mutane, ko kasuwanci, ko alaƙar ƙasa da ƙasa, mutum shi kaɗai ko cikin taron jama'a. Alƙur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Shi yasa ka duba a cikin sallolin mu kira muke yi Allah ya shiryar da mu, ihdinas siratal mustaqim. Sai Ubangiji ta'ala bayan Fatiha a tartibin mushaf sai ya zama na alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Abinda kuke nema na shari'a din ga inda za ku same shi, shine wannan littafin Alqur'ani. Ana gama karanta Fatiha a tartibin mushaf, kana gama karanta Fatiha abinda zai biyo baya alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafin babu shakka a cikinsa, hudan lil muttaqin, shiriya ne. Abinda kuke nema ihdinas siratal mustaqim, ga inda za ku sami alhidaya ila siratal mustaqim, shine wannan littafin. Saboda alqur'ani hudan shiriya ne ga dukkan waɗanda suke neman shiriya. Ubangiji ta'ala ya sifanta alqur'ani da cewa waraka ne, ya sifanta shi da cewa rahama ne ga muminai. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa muminai su kadai za su mori wannan alqur'ani, su kadai za su, saboda su suka yi imani da shi, su suka yarda da shi, su za su yi aiki da abin da yake ciki. Amma waɗanda suke azzalumai kullum abin da yake ƙara musu shine hasara. Saboda kullum aka saukar da alƙur'ani suka kafirce, to wannan kafircin su ne yake ƙara hauhawa, kaga asara ce take ƙaruwa a kansu. Duk sanda wata aya su sauka, wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ce da yawa daga cikinsu abinda muke saukar maka daga Ubangijinka zai riƙa ƙara musu ɗuguyanan, wato jiji da kai da kafirci. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Ubangiji ya ce idan muka saukar da aya a cikin Alqur'ani za su ce ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin kuwane ne ayan nan ta ƙara masa imani? Allah ce fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Waɗanda suka yi imani sai wannan saukar ayar ya ƙara musu imani, saboda haka su yi ta farin ciki, ga wata ibada, ga wani abu da za su ƙara samun kusancin Allah ya sauka. Saboda haka wannan ya ƙara sa musu, ka ƙara musu ƙaimi na bautar Allah, su yi ta farin ciki. Wa amma allazina fi qulubihim marad, amma wanda cuta ce a cikin zukatansu, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai ta ƙara musu datti, ƙazanta a cikin ƙazantarsu. Shi yasa anan Ubangiji ta'ala ya ce lil muslimin, a wani guri ce lil mu'minin, hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Saboda in ba da imani ba mutum ba zai mori karantarwa ta alqur'ani ba, ba zai mori shiryar da take cikin alqur'ani ba. Don haka alqur'ani tibyanan li kulli shay, abinda ake nufi ya ƙunshi dukkan usulul shara'i gaba ɗaya, ya bayyana su. Sannan sunna ta zo ta yi bayanin wasu daki-daki, sunna ta yi bayanin wasu daki-daki. Alqur'ani ya ce a yi sallah, a yi zakka, a yi azumi, a je hajji, amma ba a faɗi a ɗaiɗai abin a ƙalailaice ya za a yi waɗannan abubuwa ba. Sai da sunna ta zo ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, sallah ga yadda za a yi ta, azumi ga yadda ake yin sa, zakka ga yadda ake yin ta, hajji ga yadda ake yin ta. Yace sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Saboda haka Ubangiji ya farlanta wa Annabi, ya farlanta wa wannan al'umma da'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi masa da'a, yi masa biyayya, gaskata shi cikin duk abin da ya faɗa, mayar da al'amari gare shi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ubangiji ya nuna imanin ba zai yiwu ba sai an kai hukunci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Wa ati'u Allah ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Waka Ubangiji yayi umarni cewa ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wa in tuti'uhu tahtadu, idan har kuna son ku shirya, idan har za ku yi masa da'a to za ku shirya. Wato in ba za ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da'a ba to ba za ku shirya ba. Saboda haka tibyanan li kulli shay yana nufin Allah ta'ala ya bayyana abubuwa a dunkule, Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma ya bayyana su filla filla yadda ake yin su. Don haka cewa Alqur'ani shi kadai ya wadatar da mutum ko babu sunna shi zai iya bautar Allah, wannan halaka ce. Mutum ya ce shi ko bai koma ga koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama zai iya wadatuwa da Alqur'ani shi kadai, ya yi hujja da wannan ayar ya ce ai Allah ya ce tibyanan li kulli shay, ya yi bayanin komai, ko ya kawo ayar cikin suratul al'an'am ma farratna fil kitabi min shay, wanda wannan ayar tana magana ne akan lauhul mahfuz, ba tana magana ne akan alqur'ani ba. To ya kawo waɗannan ayoyin ya yi hujja da su akan cewa shi ya wadatu ga barin alqur'ani, wannan babu shakka halakakke ne, halakakke ne. Domin anan yana cewa ya wadatu ga barin dukkan koyarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya wadatu ga barin dukkan shiryarwa da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Yana ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani amfani, kamar yadda wasu ke cewa kamar ambulan ne kawai an kawo maka wasiƙar ko an samu maka kuɗi a cikin ambulan ka kwashe kuɗin ka yadda ita. To annabi ya fi ƙarfin haka. Allah ya ɗora masa alhakin yayi bayanin alƙur'anin, ya ɗora masa alhakin yayi bayanin yadda musuluncin yake. A hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi, hadisi sahihi, Ibn Majah da Tahawi da sun rawaito shi daga Abi Rafi radiyallahu anhu, yace ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la ulfiyanna ahadakum ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fayaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nah wa illa fala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada kuskura in samu ɗaya daga cikinku yana kwance akan karagarsa, akan kujerarsa, wani al'amari ko wani umarni daga cikin abin da na yi umarni da shi ko na hana ya zo masa, sannan sai ya riƙa cewa la adri, ni fa ban gane wannan ba, mu abin da muka samu a cikin littafin Allah shi za mu bi, in ba mu samu alkur'ani ba za mu ba. Annabi ya ce kada in kuskura a kamo wannan mutum a gabana ranar gobe kiyama. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Mustadrak na Hakim da Musnad na Imam Ahmad, hadisin Miqdam ibn Ma'di Karib, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, ala yushiku rajulun shab'ana ala arikatihi yaqulu alaykum bihadha alqur'an fama wajadtum fihi halal fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu wa inna ma harrama rasulullah kama harrama Allah. Annabi ya ce an bani alƙur'ani, an bani wani abu kwatankwacinsa, ita ce sunnarsa. Ya ce lokaci ya kusa da mutum zai ce ya ƙoshi ya kwanta akan gadansa ya riƙa cewa abi alƙur'ani shi kaɗai, abinda kuka gani a cikin alƙur'ani na halal da haram su za ku yarda da su, abinda baya ciki ka ku yarda. Ya ce wa inna, annabi ya ce wa inna ma harrama rasulullah kama harrama Allah, abinda duk manzan Allah ya haramta kamar yanda daidai yake da abinda Allah ya haramta. Allah ta'ala cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda yayi wa manzon Allah da'a to Allah yayi wa. Saboda haka wanda yake son ya zama mai da'a ga Allah tilas ya zama mai da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In har kuna son Allah to ku bi ni. Wato in har ka da gaske kana son Allah, kana son Alkur'ani, kana son maganarsa, to bi manzon Allah. Ya za ka bi shi? Shine yayi gaba ka bi shi a baya ko ka bi sunnarsa? Shine ka bi sunnarsa. Idan aka ce fattabi'uni, ittiba ana nufin ka riƙa bin mutum a baya a baya, inda ya zauna ka zauna, inda ya tashi ka tashi.
Ko ana nufin abin da ya koyar da kai kai aiki da shi, in kaga abu a wajen ka kwaikwaya, wannan shi ne al-ittiba. To Allah ya ce fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah, in kuka yi haka ne Allah zai so ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Abu Hurairah, taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahum, lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnati, wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Na bar muku abu guda biyu, ku riƙe su gangam, matuƙar za ku riƙe su ba za ku ɓace ba, littafin Allah da sunnata, ko ba za su rabu ba, haka suke tare, haka za su zo alayya yarida alayya al-hawd, haka za a zo da su, haka za su zo tare ranar da zan zo ga dausayi na ranar gobe kiyama. Shi yasa za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a lokacinsu sun ja kunne ga waɗanda suke ƙoƙarin bijirewa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ce Alƙur'ani za su bi. Imran ibn Husayn, wani mutum yana da irin wannan aƙidar. Imran ibn Husayn ya ce innaka rajulun ahmaq, ce kai wawa ne, sakarai, ce kai sakaran mutum ne. Atajidu fi kitabillahi adh-dhuhra arba'an la yujharu fiha bil qira'a? Alqur'ani akwai inda aka ce azhar raka'a biyu ce, a raka'a huɗu ce, afwan. Alqur'ani akwai inda aka ce azhar raka'a huɗu ce, kuma sannan za a yi karatu a ɓoye, ba za a bayyana ba. Ce alqur'ani akwai inda aka faɗi la'asar raka'a huɗu ce, ita ma za a ɓoye karatu. A alqur'ani akwai inda aka faɗi magariba raka'a uku ce, kuma za a bayyana karatu a raka'a biyu, a ɓoye a ta ƙarshe. A isha'i akwai inda aka ga raka'a huɗu ce, kuma za a bayyana karatu a raka'a biyu, a ɓoye a na biyu na ƙarshe. A subahi akwai inda aka gani alqur'ani an ce raka'a biyu ce. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallama shi wannan bayani. To kuka ce za ku bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ku ɓace, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum. In kuka bar sunnar annabinku sai kun ɓace. Saboda duk batar da kaga, duk wani bata da ga mutane sun fada cikin dalilin sa kaucewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Zaka ga duk wani muslih, duk wani mai kawo gyara a cikin al'umma da ya zo kawo gyara, sai da ya dawo da mutane kan sunna sannan aka gyaru. Babu wani wanda ya zo da gyara kuma ya ce shi ba ruwansa da Alƙur'ani. Ko Sheikh Usman Dan Fodiyo da ya zo jaddada wannan musulunci a ƙasar Hausa, sai da ya dawo da mutane kan sunna. Ya yi littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Bayanul Biɗa Shaytaniyya. Sai da ya yi waɗannan littattafan don a dawo kan sunna, don ba a dawo kan sunna ba duk inda za a bi fagamniya za a yi. Kawai mutane za su yi ta fagamniya ne, suna tara gabza, ba za su gane hanyar ba. Saboda haka dole sai mutane sun dawo kan tafarki sannan za su abin nan. Mutarrif ibn Abdullahi ibn Mutarrif ibn Shikhir, wani mutum yana cewa kada ka riƙa ba mu hadisi, mu ka riƙa kawo mana aya, mu aya kawai za ka riƙa kawo, ka kawo hadisi. Ya ce da shi la nabghi bil qur'ani badala, ba za mu canza alqur'ani mu kawo wani ba, amma muna son mu kawo wanda ya fi mu sanin alqur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tilas zaka fassara alqur'ani sai ka koma ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, nan ne zaka ga fassara da take tacacciya gangariya, fassarar da babu kumbiya kumbiya a ciki. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
All across ocean and